Kwanan nan na yi wani mafarki, na ce sai na zo ka fasara ba.
Yanzu ku a gane ai.
Daga bisa elim rakumi wannan amale babba. Fado bum.
Mutuwa ce za ka yi.
Menene?
Mutuwa a gani.
Na ce maka daga bisa elim da na su kamar zan fado sai nan markaye.
Wuta za ka, subhanallah.
Jahannama kai an kace.
Jahannama kuma.
Jahannama an kace.
Wuta za ka.
Ai baka san kakan da ta kare ba ko baka bari ba na kare.
Kare ga kare ga.
Sai na surmiyo ta ga wajen wuyar rakumi.
Ka makale. Ta ɓaci talauci. Amma da duka ƙararraki.
Za su kare.
Raƙuma sun ƙare. Sai a kuma talla dabino.
Daga mutuwa sai jahannama sai kai ya wala kai wannan mafarki ni ban ma yi ta ba. Ban ma yi shi ba.
Sai dai haka.
Zance ne kai yaro. Ba ni shayin nan na shagana in sha.
Yanzu.
Wala hauli.
Sai dai a sha shayi.
Daga mutuwa sai jahannama sai
To, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ahlillah.
kuma na za su
Baka yan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato abin ba cewa kuma face inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wata shekara mun so zuwa
Wato wannan babban musiba ce, wannan babban bala'i ne. Wutan jahannama da wuta, wai ake comedy, ake ba mutane dariya da wuta. Kuma abin mamaki, wai mutane al'umma suna dariya ɗin, suna yaɗa bidiyo ɗin. Da wutan jahannama za a yi comedy, da wutan jahannama wai za a ba mutane dariya, saboda an jahilci addinin musulunci, amma da addinin ba komai ba. Jahannama fa da shi za a yi comedy, ana ba mutane dariya, kuma al'umma suna dariya, suna yaɗa bidiyo ɗin. ‘Yan uwa, ku duba ku ga wani abu fa. Ku duba Kur'ani tun farko har ƙarshe. Kur'ani tun farko har ƙarshe ba inda Allah ta'ala ya alkawarin cewa zai zuba mala'iku cikin wutan jahannama. Allah bai alkawarin cewa zai cika wutan jahannama da mala'iku ba. Da suwa Allah ta'ala ya alkawarin zai cika wutan jahannama? Da mutane da aljani. Allah ta'ala ce: wa tammat kalimatu rabbika la amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Sai Allah ya sake ce: walakin haqqal qawlu minni la amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Allah ya alkawari zai cika wutan jahannama ne da mutane da aljani, amma bai alkawarin cewa zai zuba mala'iku a cikin wutan jahannama ba. Amma ka ji wani abin mamaki, hadisi ya wato zo cikin Musnad na Imamu Ahmad dan Hanbal daga Anas dan Malik, mala'ika Mika'il tun ranar da aka halicci wutan jahannama ya daina me? Ya daina dariya. Shi fa mala'ika ne, Allah bai alkawarin zai zuba su cikin wutan jahannama ba. Shi mala'ika ne, yana cikin manya-manyan mala'iku makusanta Allah. Allah bai alkawarin ma zai zuba jinsin mala'iku a jahannama ya ƙona su ba. Amma tun ranar da aka halicci wutan jahannama, tun ranar mala'ika Mika'il ya daina dariya. Manzon Allah ya ga baya dariya. Yayin da manzon Allah ya Isra'i ya ga mala'ika Mika'il baya dariya, sai tambayi mala'ika Jibril, ya ce: mali lam awa Mika'il dahikan qattu? Manzon Allah ya ce wa mala'ika Jibril, me yasa bana ganin mala'ika Mika'il yana dariya ne? Me yasa shi kan baya dariya? Sai mala'ika Jibril ya ce manzon Allah, ai tun lokacin da aka halitta wutan jahannama ne, tun lokacin da aka halitta wutan jahannama ne ya daina dariya. Tun lokacin da aka halicci wutan jahannama ne ya daina dariya. Su ba za su shiga wutan jahannaman ba, amma tun ranar da aka halicce ta ya daina dariya. Amma saboda jahilci, saboda yadda aka nisanci addini, wai kuma yanzu da wutan jahannama ake mu kuma ake ba mutane dariya. Musulmi wai yanzu da jahannama zai comedy ya ba mutane dariya. Kaga fa mala'ika wanda shi ya san ba zai shiga jahannaman ba, saboda Allah bai alkawari zai zuba su ba, amma ya daina dariya tun lokacin da aka halicce ta. Mu kuma yanzu musulmai da wutan jahannama za ba wa mutane dariya, da shi za a yi comedy. Wutan jahannama fa, wutan jahannama da Allah ta'ala ke cewa: fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara. Allah ke cewa ku tsoraci wuta wanda makamashinta mutane ne da duwatsu. Wutan da Allah ke cewa ku ji tsoronta, ku kiyaye ta, wutan jahannaman ne kuma yanzu suke comedy da ita, suke ba mutane dariya, kuma al'umma suna dariya din. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wutan jahannama da shi za a yi comedy. To wallahi wannan haɗari ne babba ga masu irin wannan aiki din. Wallahi zai iya zama sababin halakar mutum, zai iya zama sababin halakar mutum da shigan mutum jahannama. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin hadisi wanda Imam Bukhari da Muslim sun ruwaito, manzo Allah ce: innal abda la yatakallamu bi kalimatin min sakhtillahi ta'ala ma kana yadhunnu an tabluga ma balagat, yahwi biha fi nar ko yahwi biha fi jahannam. Manzo Allah ce wallahi wani zai iya faɗar kalma wanda shi a wajensa kalman bata taka kara ta karya ba, Wani lokaci ma da zaka ce ka tuna rana kaza ka faɗi kalma kaza, ba zai iya tunowa ba. Manzo Allah ce mutum zai iya faɗan kalma ƙarama haka, liyudhika biha nas, ko don ya ba mutane dariya. Zaka iya faɗan kalma ƙarami aka wai kai don mutane su yi dariya. Wallahi dalilin wannan kalman sai Allah ta'ala ya fishi da kai, Allah ta'ala ya kona mutum cikin wutan jahannama dalilin kalma, karaman kalma. Wannan hadari ne babba, yan uwa, ba abun dariya ba ne wannan. Ya kamata a ce wallahi inda a ce mun san addinin mu, mun san musulunci, wallahi da muka ga wannan comedy ma ya kamata ne mu ta kuka. Da muka kalli wannan ya kamata mu ta kuka ne. Shi sa Ibnu Abi Mulaika ya ce wata rana sun tafi wajen Abdullahi dan Amru dan As, suka zauna a wajensa. Me ya ce musu? Yace ibku, ya ce ku yi kuka, fa in lam tajidu buka'an fatabakau. Yace kai, idan kun kasa yin kukan ma, ku kirkiro kukan, ku kirkiro, in ma ba ku hawaye ba, ku kirkiro kuka ko na ƙarya ku yi. Yace wallahi law ta'lamuna al-ilma, ya ce da a ce kuna da ilimi, kun san haƙiƙanin lahira, da a ce kuna da ilimi, kun san haƙiƙanin wutan jahannama, me jahannama, da a ce kun san me jahannama, la salla ahadukum hatta yankasira zahruhu, da ɗayan ku wallahi zai yi sallah sai bayan sa ya karye, wala baka hatta yanqati sauta. Yace wallahi da a ce kun san ilimi, da a ce kun san haƙiƙanin lahira, da a ce kun san me jahannama, wallahi da ɗayan ku kuka zai yi har sai sautinsa ya yanke, har sai sautinsa ya daina fitowa, zai ta kuka. Da a ce kun san me jahannama, kuka za ku yi. Wallahi da a ce mun san addinin mu, da muka ga wannan bidiyon ba dariya za mu yi muna yaɗa ba, da kuka za mu yi. Amma saboda jahilci mutane sun nisanci addini, sun zauna cikin jahilci, wa mutane na dariya ana yaɗawa wannan bidiyo ɗin da ake izgilanci wa jahannama da aljanna. La haula wala quwwata illa billah. To wallahi wannan hadari ne babba ga masu yi da kuma masu sauraron su. Ba a comedy da abubuwan addini, ba a wasa da abubuwan addini. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wasu mutane guda uku, biyu suna ta faɗan, suna faɗan, suna comedy wa abubuwan addini, ɗaya kuma ciki, ɗaya kuma na liƙe da su yana dariya. Biyu suna yi, ɗaya kuma na liƙe da su shi yana dariya. In sun faɗa yi dariya, in sun faɗa yi dariya. Aya ya sauko, su duka aka haɗe da masu yin da masu dariyan, duk aka haɗe aka ce sun kafurta. A zamanin manzon Allah da suka yi, Allah ta'ala ce wa manzon Allah, wala in sa'altahum, dan ka tambaye su me yasa suke comedy wa abubuwan addini, la yaquluna, zaka ji suna cewa inna ma kunna nakhudu wa nal'ab, muna kutsa ne cikin zance, muna wasa ne, ba da gaske ba ne, muna yi ne don ayi dariya. Sai Allah ya ce kul abillahi, ka ce yanzu Allah, wa ayatihi, da ayoyinsa, wa rasuli, da manzonsa, kuntum tastahzi'un, kuke wa izgilanci, kuce kuna yi don ayi dariya. La ta'taziru, ka ku ba da uzuri, kar kafartum ba'da imanikum, kun kafurta bayan imaninku. Sai Allah ta'ala ce inna afu an ta'ifatin minkum, in mun yafe wani ɓangare daga cikin ku, to nu'adhib ta'ifatan, sai mun yi azaba ga wani ɓangare, bi annahum kanu mujrimin, saboda sun kasance mujrimai. Da abubuwan addini za yi comedy, da abubuwan addini za ba mutane dariya. To wannan hadari ne babba. Muna jan hankali ga masu yi, wallahi su daina, su tuba. Masu irin wannan bidiyoyi su shafe, su share, su tuba, su koma zuwa ga Allah. Masu sauraro kuma su daina dariya in sun ga irin wannan, su wuce, saboda zai iya muku asaran addini, zai iya zama muku sababin shiga wutan jahannama. In an ga irin wannan a wuce, kada a yada, kada a yi comment, kada a danna like. Wannan wani irin bala'i ne haka? Muna fata Ubangiji Allah fahimtar da mu addinin mu, Allah kare mu da bata, Allah kare mu da jahilci, su kuma Allah ganar da su, Allah ganar da su masu irin wannan aiki din. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu lada, kuskure ko tuntuɓe harshe Allah gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.